Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
An yi abun kunya a ce har da gwamna a cikin wanda suke zargin akwai masu ɗaukar nauyin 'yan bindiga a cikin gwamnatin nan. Zazzafan saƙon Sheikh Murtala Bello Asada bayan kalaman Kacalla Malam Isiya. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, yau kwana 2 kenan da muka kawo muku rahoton Kacalla Malam Isiya, inda ya fito yake magana bayan zaman sulhun da su da kuma bayaninsa bayan sakin mutanen da ya yi, sannan kuma mawa da bayaninsa akan sojojin da suka shiga har yankinsa suka kama masa mutane bayan kuma an yi zaman sulhu da su, inda ya ce me yasa suka je suka kama masa mutanensa bayan kuma an yi zaman sulhun da su, inda ya bayyana cewa idan har zaman sulhun nan da su ba mai yiwuwa ba ne, to su ma za su koma daji su ci gaba da aikinsu. Inda yanzu za ku ji yadda Sheikh Murtala Bello Asada ya fito ya bayyana rainin wayan da ake wa talakawa, sannan ya ce ko ma dai menene, yanzu jama'a sun san cewar akwai munafunci a cikin wannan zaman sulhu da 'yan bindigar da kuma gwamnatin. Amma ya za a yi mutum ya fito yana gadara kuma a wajen sulhu a wajen jama'a da bindiga a jikinsa, ko bayan a yi tunanin kuma a yi tunanin cewar sulhu za a yi da shi? Ai da sai a karɓa bindigar tashi, ko kuma da sai ya ba da bindigar tashi, don kar ma wataran ta haɗo su da wani ya je ya ɗauko ta, ko kuma a yi masa laifi ya je ya koma aikinsa na daji. Amma aka karɓi bindiga, ai an yi zaman sulhu kenan. Amma ya za a yi ba a karɓa bindiga ba a ce za a yi zaman sulhu? Inda yanzu za ku ji zazzafan jawabin Sheikh Murtala Bello Asada kan wannan zaman sulhun da aka yi da kuma bayanin Kacalla Malam Isiyan.
Abinda dai nika son nan in ce muku, Allah da zai kasa matan duniya sai ya kasa su kashe uku. Kuna fahimta? Allah ya kasa matan duniya kashe uku. Ma sai a yi hankuri sai ya zama mun dan takaita. Abin da ya kamata ku sani cewa ita wannan ƙasa, addu'ar da kuke ta yi ku ci gaba da yi, Allah yana ba da nasarori game da addu'o'in da kuke. Daga cikin nasarar da ake samu yau, duk wani azzalumi hannu ne daga baya yake kwana Najeriya. Saboda mi? Saboda talakawan nan masu kalmar shahada, masu sujuda, suna faɗa ma Allah, ya Allah, muna roƙonka ka tona asirin duk wanda ya ɗarme mai 'yan ta'adda gindi. Asirin su ya tono ko bai tono ba? Muna roƙon Allah ka ƙara tona musu asiri. Muna roƙon Allah ka ƙara tona musu asiri. Yau komi jahilcin ka san 'yan ta'adda ɗarme musu gindi an kai. Ɗauki misali da harkar sulhun da aka yi, wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, wanda ni imani zan mutu haka ni imani wannan sulhu na yaudara ne. Jama'a, akwai wani mai hankali da zai kawo ɗan ta'adda gashi ɗarmi da jigida, gashi riƙe da manyan bindigogi, wai ya ce yayi sulhu amma yana riƙe da waɗannan bindigogin? Ku tambayi duk wanda ya ce wannan sulhu ya kamata a yi shi, ku tambaye shi don Allah, yanzu idan kai yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda suna riƙe da wannan magazin, ɗan ta'adda na fa, amma yana rungume da magazin yana jawabai na izza, don ka san akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa, akwai manyan banza da yake jin sun ɗarme mai gindi ba iya komi. To ka ɗauka in kai yi sulhu da su ka bar su da magazin riƙe da hannunsu. To gobe sai ya taho ya kawo wani abu kasuwa ya sai suwa. Bayan ya sai suwa, mai saye ya bashi kuɗi. Bayan ya bashi kuɗi ya miƙa ma aboki ne, sai ya ce ba a bashi kuɗi ba. Wanda ya sai ya ce a'a, na baka kuɗi, yana riƙe da AK-47 da magazin cike da gabanai. Don Allah, ya an ɗaure gima, wani DPO za ka je ka kai makara ya turo a kama su? Akwai wata hukuma da za ta hukunta su? Akwai wata kotu da za ka kai ƙara cewa in saɓani ya shiga tsakaninka da 'yan bindiga suna riƙe da makamai a gayyace su wata kotu ta zo? To abin da aka son a nuna muku, doka babu ta ga 'yan ta'adda Najeriya, suna da hurriya mutakamila, suna da inci, suna da dama, gwamnati ta ba su freedom. Don Allah, wa zai yi sulhu da 'yan ta'adda ya ba su da kuma abin kunya? Daga cikin mutanen da sun ka zargi gwamnatin tarayya da taimaka ma 'yan ta'adda akwai gwamnan Katsina ko babu? Da baki ne ya ce harin da an ka kai garin Mantau, wanda an ka kashe sama da mutum 30 cikin masallaci, ya ce sun samu bayanai na sirri awa 15 kafin a kai harin. Ya faɗi wannan ko bai faɗi ba? Awa 15 kafin a kai harin ya ce duk jami'an tsaron da aka tsina an faɗa musu, amma ba a ɗau mataki ba sai da an ka zo an ka wa mutane kashin kajin buke cikin masallaci. To ba shi zai ƙara ma bakin ciki ba.
Wanda ya jagoranci wannan ta'addanci, bayan sati 2 da yin wannan ta'addancin sai gashi an gayyato shi Katsina, wai sulhu aka yi da shi. Yana horke da makami ne, an ka yi surutun banza, an ka gama, ya kwashi makamai ne ya koma daji. Don Allah, waɗannan sun ci amana ko su ci amana mu ba? Ya Allah, ga wasu nan suna ganin ka ara musu dama. Ya Allah, muna roƙon ka, damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Ya Allah, waɗannan mutane ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Wallahi ku bar jin izza, kuna jin kuna da mulki, kuna da dama. Allah ya kare wanda ya fi ku dama. Sun yi mulkin Fir'auna, Allah ya kare Fir'auna ko bai kare ba? Allah da kai ne da ya ba da labarin Fir'auna sai da ya ce Fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa, amma saboda girman kai da yayi Allah ya kare shi. Allah ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Allah ya ce lalle Fir'auna ya kasance cikin mabannata. Ma'ana ya yanke maza ya bar mata, haka Fir'auna ya kama yi. Duk yadda waɗannan 'yan ta'adda za su yi irin ta'addancin da Fir'auna ya yi. To kamar wani na cewa yanzu Allah, mutanen Annabi Musa masu imani masu takawa kan bari ana ta yi musu haka? Sai Allah madaukake ce wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Allah ce wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi, muna son ne mu yi baiwa da waɗanda ake raunawa a bayan ƙasa, wa naj'alahum a'imma, mu sanya su zama jagorori, wa naj'alahum alwarisin, mu sanya su magada. Abin mamaki na Allah ya kwaci gwamnatin Najeriya ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Katsina ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Zamfara ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Sokoto ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Kaduna ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Kebbi ya ba dan gudun hijira. To me yasa waɗannan mutanen ba sa tausan waɗannan bayin Allah? Ana kashe su lailan wani haran, yanzu ƴan ta'adda ake wa gata. Wai don Allah, abin mamaki, yanzu mu ka ta faɗin cewa ka'awa wanda bai ji ba bai gani ba ta'addanci, amma wai yanzu ƴan ta'adda in sun kai sulhu da gwamnati, in jami'an tsaro sun ka koma sun haka musu hari, ko sa abin mamaki, wai ƴan ta'adda sai su kai wa mutanen gari hari. Ku tambayan muna masu goyon bayan sulhu, menene hukuncin abin da ƴan ta'adda kai? In an ce wai muku laifi, su ce ƴan sa kai, amma in za su kashewa wasu haka kashewa mutanen gari. Ya Allah, waɗanda ka ara ma dama sun ka ƙyale ƴan ta'adda na kashe mu, Allah ka amshe daman. Ya Allah, ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, gwamnatin Bola Tinubu, Allah ka kashe ta. Ya Allah, ka yi mata wada tire ka yi bisa ƙasa. Ya Allah, ka kare wannan gwamnati. Ya Allah, ka kare wannan gwamnati. Ya Allah, ka kare wannan gwamnati. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Ya ku al'umma musulmi, ku ta jawa musu waɗannan bama bamai suna na a yi mitin gidan wane, a yi mitin gidan wane. Murtala Asada ya zama matsala. Wai abin mamaki fa, yanzu malamin addini ya an zargi dan ta'adda, don Allah malamin addini ya kamata ya kare wani mai mulki don an zarge shi? Wa ya kamata ya kare? In an zargi dan siyasa da wani abu, shi yana da baki ko bai da? Yana da yara ko bai da? Yanzu malamin addini aka ɗauko wa haya. Ka ji ga wani can ya soke mu, wani ya ce muna da alaka da kaza, zo ka ga malamin addini kamar dan tauri, mu wane mutumin kirki mun ka, sai a ce wallahi wallahi kai iyakar kaskancin duniya bai haka kana kare wani dan siyasa. Ina ruwanka? Abin da ya kamata ka bar shi ya kare kai ne. Waɗanda sun ka zarge su, ya san su ko bai san su ba? Musamman mafi yawan su ƴan uwa ne na ƴan siyasa. Akwai kotu ko babu? Amma lalacewa, ku diba dogon hadisin Sauban wanda Imamu Ahmad ya fitar a Musnad nashi, Imamu Abu Dawuda ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ya faɗi kaskanci zai same mu duk sanda mun ka zama haka, wallahi kaskanci zai same mu. Abin da nika cewa, ku tashi tsaye ku yi abin da kuke iyawa, Allah zai taimake ku. Waɗannan ƴan siyasa wallahi ba su raba rayuwar mutanen arewa da dabbobi ba. Abin da sun ka ɗauka, in an kashe ku, komi adadin da an ka kashe, da siyasa ta taho za a yayyafa muku ƴan kuɗin da ba su kai ba su kawo ba, ku je ku yi layi kuna jefa musu ƙuri'a. Wallahi kai dai ka san da ka jefa ma waɗannan ƙuri'a gara ka mutu babu likawanin ruhi ka. Da ka ɗauki ƙuri'a ka jefa ma waɗannan azzalumai gara ka mutu babu likawanin ruhi ka saboda tsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. An yi kusa al'ummomi su yi muku taron dangi. Mun kai lokacin ko ba mu kai ba? Mutanen da aka kashewa Zamfara sun sa abin da sun kai, waɗanda aka kashe Sokoto sun sa abin da sun kai, waɗanda aka kashe Katsina sun sa abin da sun kai. Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su. Ya masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su? Shine kowa ya kada hannu. Wallahi haka anna ana wa mutanen arewa. Ina yi muku rantsuwa da Allah, inda a nan bara ko Akwa Ibom ko Lagos ko wata jiha cikin kudancin Najeriya ake kashe mutane haka, ba wanda ya isa ya jawo 'yan ta'addar da manya-manyan makamai wai ya yi hira da su. Kai, abin bakin ciki fa, shi wannan gwamna na Katsina da yake da yaƙini cewa zaluntar mutane na aka yi, an ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, yanzu abin da ya ce zai ma ba su allowances.
Wai waɗanda an kawa hasara za a taimaka musu, su ma waɗanda sun ka yadda a yi sulhu za a yanzu kenan in ka taimaka musu da kuɗi ni za su sayi ƙarin bindigogi. Mutum riƙe da magazin da manyan bindigogi ga hannu ne, an yi surutun banza, yanzu wai gwamnati za ta taimaka musu. Muna roƙon Allah ya kare shi, muna roƙon Allah ya jarabe da faɗuwa zaɓe. Waɗanda yaka ganin barazanar su, suna ganin suna iya ƙwace mulki gare, ba Allah ya dogara gare ba, Allah ka bar shi da su. Duk wani gwamnati ka ganin gwamnatin tarayya za ta kare shi in bai yi biyayya ga 'yan ta'adda ba, muna roƙon Allah ka amshi mulki gare. Don haka manzo Allah ce kamata da al'aqalati ila qaqatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanan cin abincin su. Sai wani yayi tambaya ya ce wa min qillatin nahnu ya rasulullah, wai saboda ƙarancin mu ya manzo Allah, shine wa min qillatin na? Qala bal antum yawma idhin kasirun. Manzo Allah ya ce a'a, kuna da yawa. Don Allah mutanen arewa muna da yawa ko ba mu da yawa? Mu ma mun ka yawa, don wallahi babu mai iya cin zaɓe Najeriya ba da mutanen arewa ba. Sai manzo Allah ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa'isai, bal antum yawma idhin kasirun, kuna da yawa, walakin nakum gusa'un ka gusa'isai, sai dai ku tunkuɓa ce, yayi shara tuka. In kana son ka gano abin da ake nufi da gusa'un, in an yi ruwan sama akwai hakukuwa da ka zuwa su rufe gota, sai ka aza kana iya takawa ka wuce, kana takawa ka faɗa. Haka mutanen arewa suke. Gusa'un ka gusa isai, babu sarakuna, babu yan siyasa. Yan siyasa ku ba su iya tashi majalisa su buɗe wuta. Wallahi kamata ya a ce da gwamnan Sokoto, da gwamnan Zamfara, da gwamnan Katsina, da gwamnan Kaduna, da gwamnan Kebbi su tashi su isu shugaban ƙasa su yi zaman dirshan, su ce wala ko ina ba mu tafiya sai an kai an ƙone duk dajin da a Sokoto, an ƙone duk dajin da a Zamfara, an ƙone duk dajin da aka Kaduna. Yanzu fa abin da suka yi, in kai yi sulhu da su wadda local government, sai su yi wata local government, su ɗauki mutane su kawo inda an kai sulhu da su. Kuma daga cikin abin da suke yi shine wai ba a kai musu hari, don da an kai musu hari sun walwale. In sun walwale alƙawari, wa za su kashewa? Mutanen gari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa usai. Sai manzo Allah ya rantsuwa. Wallahi manzo Allah ko bai rantsuwa ba mun yarda, amma saboda annabi ya akkada magana ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al mahabata minkum, wallahi sai Allah ya cire kwajinin ku ga zukatan makiyan. Don Allah muna da girma ga makiyan mu, muna da wani mutunci gare su? Babu wani basarake arewa yanzu da adda girma, hatta ga waɗanda yake jagoranci, don bai magana akan matsalar su bai damu ba. In ka je wani basarakin gargajiya ya damu, ta an kai a rashin sarautun gargajiya ko ta an kai a bubunce sarautu ne, sannan za ka jin magana ce. Amma a kashi 10, a kashi 20, a kashi 30, baka jin wani basarake. Babu wani dan siyasa da ka tasowa yayi yunkuri akan abin da aka yi muku, babu ruwan su. Abin da sun ka saba da shi shine a raba muku yan kuɗi, abin da za ka mutu ka bari nan duniya. Don Allah wai wa ka gaya mutu saboda yunwa Allah ya hana mai abin da zai ci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahana, wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wa qala qa'ilun, wani ya zabura ya ɗauci da saboda suna ganin wai yanzu za a kai sadda kaskanci zai cimma musulmi haka. Wani ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, menene raunin ya manzo Allah? Sai annabi ya ce hubbu duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kyaman mutuwa. Duk wani basarake, duk wani dan siyasa, abin da yake gani yanzu ya tara gidaje, ya tara kuɗi, don haka in duk an kashe ku, kai baka sani ba wawa, in an ka gaba da na ƙauyuka gidanka an kai. Yanzu tsakaninku da Allah, me bambancin mutanen da an ka zo an ka kashe cikin masallaci Mantau da mutanen da sun kai taro Kaduna shekaran jiya? Rayuwarsu tana da bambanci. Ya kuke tsammani inda waɗanda 'yan ta'adda Sultan Bello na sun ka zo shekaran jiya sun ka kashe tsakanin gwamna da sanata da 'yan majalisar tarayya, sun haka kashe guda 30, kana tsammanin bayan sati 2 za a kira su a yi magana da su a ba su da makamansu su koma? To me yasa ba za a ɗau mataki ba? Saboda an kashe mi? Saboda an kashe talakawa waɗanda ba su da kowa sai Allah. Ya Allah, kai adda talakawa, Allah ka zama gatan su. Kuma wallahi ku talakawa arewa ya kamata yanzu ku gane, kwakwalwar ku ta buɗe, ku san cewa waɗannan 'yan siyasa maƙaryata na, mayaudara na, azzalumai na. Dan naira ta to ko dai an ɗauki malamin shuwa Murtala Bello Raddi, wallahi yana magana su waɗanda ka saurare su san ƙarya ta ya kai, sun san tuwo yana sha kariya, don ko gidanku dan ubai ya girma ka san maganganun da Murtala Asada ka faɗi gaskiya na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin Sheikh Murtala Bello Asada da zazzafan martanin nasa, me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.